Malakul mauti ya ce, ya rabbal alamin, ba kowa a gurin, ita kadai ce, naƙudan ma da ƙyar take a tausayi. Ya ce, i na fi ka sani. Babu, yanzu nan ta haihu, ta yanke cibiya, yanzu nan ga jariri a kwance na kuka, ga uwar tana nishin naƙuda. Sai Allah ce, karɓo min ran uwar, ka bar ɗan. Malakul mauti ya ce sai da ya ɗanyi kwalla saboda tausayi, ba yadda ya iya, dole ya karɓi ranta. Sai ga uwar kwance, ga jaririn kuma yana kuka. Ya ce, ya za da jaririn? Ce, bar shi ka tafiyar ka. Ya bar shi ya tafi. Bai sai da aka yi da shi ba kuwa, in ba Allah ba ya isa ya haka? To wata ran kuma na ukun da ya razana, sai ya ce an turo shi ya zo ya ɗauran wani mutum, wani dattijan malami. Da ya zo aka ce yana cikin gidan nan, ya shiga, aka ce yana cikin bukka. Da ya doshi bukkar zai shiga, ya ce sai wani haske ya fito, sai tsunguzo shi. Kawai wani haske ya fito daga bukkar, sai ya tura malakul mutu baya. Ya yi mamaki, ya ƙara dawowa zai koma, haske ya turo shi. Sai Allah ya ce wa malakul mauti, ya ne? Sai ya ce, Allah, ga abin da yake faruwa. Ya ce, ka san kowa ya cikin ɗakin? Ya ce, wallahi ban san wannan mutum mai ƙarfin karama, mai ƙarfin matsayi irin wannan, ban taɓa ganin shi ba. Sai ya ce, ai wannan jaririn da ka karɓi ran mahaifiyarsa ɗin nan ne a ciki. Na yi renon kana, ya girma, ya bi ni, ya zama wali, wannan karamarsa ce take tunkuɗo ka. Sai da aka gyaggyara wa malakul mautu tukune shi ne karɓar. To haka sha'anin rayuwa take yawa, mu kiyaye. Shi ne a nan Allah ta'ala ya ce wa kullu natu dakirin, kowa zai zo Allah yana kaskantacce. Sai ya ce wa taral jibala, zaka ga duwatsu ranar kiyama, ran da haka ya faru, taral jibala, zaka ga duwatsu, tubsiruha waqtan nafka, in an yi na busar za ga duwatsu komai girman dutse, tahsibuha jamidatan, zaka ɗauka dutse ne a tsaye sandare guri ɗaya, makana hali azamiha, saboda girmanta, amma sai ga wahiyar tamurru marra sahab, sai ga dutse yana gudu gudun gajimare, gudun gajimare. Almataru iza darabatu rihu, idan iska ta kwashi gajimare ɗauke da ruwa, tasiru sairahu, yadda za ga gajimare yana gudu, to haka za ga dutse shi ma yana gudu a rana, hatta ta ka alal ardi, har ta fado ƙasa, fatastawi biha, ta daidaita da ƙasa, mabsusa, babu an daidaita ta da ƙasa, summa tasiru kal'ihin, sannan dutse sai zama kamar audugar da aka cire wa anguriya, summa tasiru haba'an mansura, sannan dutse sai zama rere abin lalatawa. Sai Allah ya ce sun Allah, wannan fa aikin Allah ne. Waye ne mai da dutse ya zama haka? Waye ne mai da ɗan adam ba haka ba? Waye ne yake shishi kiyama haka? Sai su ku sani sun Allah, aikin Allah ne. Shi yasa ya kawo shi a masdari muakkadi, sai ce sun Allah, aikin Allah ne. Ya ce ai sana Allahu zalika sana'an, Allah ya aikata wannan aiki ne haka, allazi, ubangijin da atqana kulla shay, ya hukunta dukkan komai, shine mafi hukunta dukkan kowa da komai. Duk aikin da Allah ya tsara ya yi shi, ko me ya kai, kowa ya kai, atqana kulla shay, Allah zai kawo ƙarshen ka. Ko me ya kai, kowa ya kai, Allah sai ya kawo ƙarshen mutum. Innahu kabirun, lalle Allah gwani ne, masani, mai ba da labari, bima taf'alun, da abin da bayi kuke aikatawa. Na'am.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Allah ya ce ai ya san da abin da kowa ke aikatawa a ada'uhu, maƙiyansa, minal ma'asiya, saɓon da suke ya sani, wa awliya'uhu min da'a, da'an da waliyansa suke mar kuma ya sani. Sai Allah ya ce to ranar kiyaman nan, man ja'a bil hasanati, wanda ya zo mana da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo da wannan kalma ita ce alhasana. In ka zo da ita ranar kiyama, sai Allah ya ce falahu khairun minha, za a bashi sakamako riɓanyi. Wannan khairun din wato ba na tafadili ba ne, in ji malamai. Ba za ka fassara da cewa Allah zai baka abin da ya fita ba, a'a. Ka ce khairun ba fi ba, Ba abin da ya fi la ilaha illallah ba. To shi yasa sai malamai suka ce ba na tafdili ba ne, zaka ci afalahu khairu sawabin minha, za a bashi lada mafi alherin lada minha, daga sababinta. Minha din sai sababi, walaysa li tafdil, ba na fifiko ba ne. Iz la fi'la, domin ba wani aikin da khairun minha ya fi la ilaha illallah. Wa fi ayatin ukhra, shi yasa a wata ayar ma sai ce falahu ashru amsalha, yana da 10 irinta. Wahum, bayan da suka zo da la ilaha illallah ranar kiyama, Alja'una biha, in kun zo da ita, sai Allah ce min faza'i yawmi izin, daga firgicin wannan ranar, aminu, su sun amintu.
Na'am.
Mutane za su yi ta firgita, amma su bayan da suka zo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su ba su da firgici, ba su da razani.
Na'am.
Allah ka samu cikin su ya rabbal alamin.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
To kaga kenan babban abin da ake so mutum ya je kiyama da shi shine ka je wa Allah da manzon Allah. Ka je a same ka, ka je da annabi. Shi yasa wani sahabi wata ran ya zo gaban annabi cikin ladabi da biyayya, sai ce ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe za a tada kiyama? Annabi ya kalle shi sai ya ce kuma a'adatta laha, me ka tanada ne kake tambayar yaushe za a yi kiyama, me tanadin ka? Sai ya ce wa ma'adatu laha min kasiri salatin wala sadaqatin wala sawmin. Ya Rasulullah, ba wai ina tinkaho da sallah ko azumi ko zakka ko sadaka ba. Ka kuma ai zai iya ma tinkaho da wannan din ma, tunda a bayan annabi yayi. Sahabin annabi ne, da sallar da sadakar da zakkar duka a bayan annabi yi su, su ma sun isa abin tinkaho abin sahabi. Amma sai ya ce duk ba wannan ba ya Rasulullah. Annabi ya ce to me tanadinka? Sai ya ce walakin ni uhibbullah wa rasulahu. Ya ce kawai ni ina son Allah, ina son ka.
Gaske.
Annabi ya kalle shi masa murmushi, sai ya ce anta ma'a man ahabbta, kana tare da wanda kake so. Wata ruwa ta ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da abin da yake so. Tunda kana son mu kenan an gama. Shi sahabi tanadin sa na kiyama san annabi.
Gaske.
San annabi shine babban tanadin sa. Kenan ashe alhamdulillah ya rasulullah, dukkan mu ma muna son ka.
Gaske.
Muna son ka ya rasulullah. Allah ya sa san annabi ya amfane mu. Allah ya raya mu a kai, ya kashe mu a kai, ya tada mu a kai. To wannan sahabin shi tanadinsa kiyama shine san manzan Allah. Saboda haka yan uwa, san annabi abu ne mai muhimmanci.
Na'am.
A riƙe annabi sosai. Duk wani abu da za a kawo maka na shubuha akan a janabin manzon Allah, ture ta, tsaya kawai tsayin daka, ka bi annabi, ka so annabi.
Gaske.
Ka nemi taimakon annabi, ka so taimakon annabi.
Gaske.
Shiga taimakon annabi, nemi alfarmar manzon Allah, shiga rigar alfarma ta manzon Allah. Ba wani mai alfarma a lahira in ba shi ba.
Gaske.
Shi kadai ne mai taimakon, shi ne mai yin, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa.
Gaske.
Yudi wa yumna, ya bayar ya hana, duk aikinsa ne Allah ya danka maka. To shine a nan sai ya ce wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummunan aiki kuma.
Gaske.
Sai ce a shirku, shirka kenan. Fa bar wujuhum fin nari, su kuma an kifa fuskokin su a cikin wuta. Saboda mai su sun zo ba annabi a kayan, ba annabi, sai Allah ce to su a hada fuskokin su a kife a kai su wuta.
Gaske.
Amma mu'mini su kai tsaye aljanna ne. Annabi ko ana kan Imamu Anas da yake tambaye su ina zan same ka, ina zan same ka, ya ce wajen sirani, wajen mizani, wajen auna ayyukan bayi shine mizan, sannan inda za a sha ruwan alkausara ƙofar aljanna, ka neme ni wannan tsakanin kawai. Imamu Anas ya ce alhamdulillah, shi buƙatar sa in ya tashi kawai ya ga ina annabi yake. Annabi kuma zai ta yawatawa ne, hatta inda ake awon mizani sai ya ga ya za a auna aikin, inda za a hau siraɗin zai ja ya tsaya, zai ja ya tsaya. Mutane suna haurawa kan siraɗi, ƙasa ba jahannama ce baka kirin, kuma siraɗin yadda ka san gashi.
Ga kaifi, ya fi reza kaifi, kuma ta kai zaka taka, ga abubuwan makale mutum, ƙugiyoyi da waye, ga sunan sarƙa, da ƙyar mutum zai samu ya sha. Amma al'ummarsu suna hawa, annabi yana tsaye na Allahumma sallim sallim. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Haka Shekul Islam ya ce, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi zai durkusa ya ce nafsi nafsi, kaina ya Allah, in samu in fita. Amma shi mai gida yana akrim bihi aina, yana ya Allah ka mun alƙawari, faranta min rai. Ga ana kan siratin, annabi yana addu'a, Allahumma sallim sallim, ya Allah ga mutane na akan siraɗi, kar ɗaya ya faɗa, Allah kuɓutar min da su, wuce min da su lafiya ya Allah. Tunda annabi ya roƙa kuma wallahi ko an yi niyyar jefa ka ba za a jefa kan ba, sai ka wuce. Annabi ce Allahumma sallim sallim, an gama. Haka zai ce in an wuce ɗaya gurin da Anas ya ce zai na so ya sami can ne ƙofar aljanna, shi kuma nan tafkin Alkausar tana gurin. Moɗayen da suke gurin ya fi taurarin sama yawa, ruwan ga daɗi, kana zuwa za a ce bismillah ɗaya muka sha. In ka sha ba magana kishi nan gaba kuma ba za ka taɓa shan ruwa mai daɗin sa ba. Daga nan wani in ya zo za a ɗiba a bashi, wani kuma in ya zo annabin ne zai tare shi ɗiba ya bashi ya sha. Allah ka sa muna cikin su ya rabbal alamin. In aka zo an wuce ɗin kuma yanzu annabi fa shi kowa zai jira. Yanzu an ƙetare duk wani masifa da bala'i, an wuce shi, an gama mizani, an gama siraɗi, an gama hayaniya, yanzu an zo ga ƙofar aljanna, amma kuma aljanna tana rufe kirif. Duk gaggawarka, duk hayaniyarka, duk shige da ficenka, duk ƙwarewarka da kimiyyarka, baka isa ba sai ka jira mai gida ya buɗe, sai ya taimaka maka ya buɗe. In baka son taimakonsa, koma. In baka buƙatar wannan taimakon, koma, je ka wuta. Je ka wuta ita ce araha. Eh, je ka wuta ce araha. Akwai su Maliku, amma wannan aljannar a sai mai gida ya buɗe. Ana nan a tare ba, an wuce din, ana nan a tare, wallahi jiran sa ake. Shi kuma yana can ɗaza mun ji irin tufar da ya sa, irin shigar da ya yi. Subhanallah. Sabansa 124,000 ne duk suna tare da shi. Yanzu zai ɗebo zugarsa ya taho ne. Kai, haba mana. Kawai suranta abin da Allah dan uwa, ga mu a filin kiyama an taru, cikar ta kai cika, an tara awwali na wal akhirin, farko da ƙarshe duka an taru. Yanzu shi kadai ake so a gani ya taho, kowa shi yake jira ya zo ya buɗe aljanna a shiga. Ana awwalu man yuharriku hilaqal janna fa yaftahu Allahu li wa yudkhiluni Allahu wa ma'i fuqara al-mu'minin. Haka manzon Allah ya ce. Zai taho da tutarsa ta liwa'ul hamdu tana fal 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 fal. Annabawa sun biyo shi, sahabbai suna tare da shi, auliya'u suna tare da shi. Allah ka samu cikin wannan tawaga. Allah ka samu cikin wannan tawaga ya rabbal alamin. Allah samu cikin wannan tawaga ya rabbal alamin. Zai ja ya taho. In ya taho, kowa yanzu jira yake ya zai abu. In ya zo zai buga ƙofar, wata ruwaya ta ce bugawa zai, wata ruwaya ta ce da kansa zai kama ƙyauren da hannayensa masu daraja sai jijjiga ƙofar aljanna. Shi mai gadin aljannar daga jin jijjigawar ya san waye ya jijjiga. Sai ce man, cikin ladabi zai ce man, Waye ke taɓa ƙofar aljanna? Sai ce Muhammadun. Muhammadu ne mai taɓa ƙofar aljanna. Take sai ce bika umirtu Allah abtaha li ahadin gaira. Dama an gaya mun, an ban umarni kar in sake in buɗe ƙofar nan in ba kai ba. Ɗaya ruwaya ta ce shi ɗin ma kaucewa zai yi. Idan annabi ya jawo ƙyauren sai ga aljanna ban ta buɗe. Subhanallah. A'a, ga annabi, ga aljanna, kaka sara kaka. A wannan lokacin in an buɗe aljanna gata kawai a hango cikin aljannar. Kai, wai daɗi, ina za mu sa kanmu ne da Allah? Ina za mu sa kanmu? Ina za mu sa kanmu saboda daɗi? Ta wani ya ga ɗan wasu ya ce, Buba, ya ce wallahi in baka gani ba daɗi ne ya kashe ni. Ya ce ba gani ba daɗi ne ya kashe ni, Buba. Ga aljanna buɗe bayau. Abba mana. Sai nishaɗi, sai jin daɗi. Ga annabi kuma daɗi kan daɗi. Sai kowa ya tsaya. Annabi shine zai fara tajalli a ciki. Ka san wani abu mamaki? Ta cikin kuma sai Allah ya mar tajalli shi ma. Annabin yana shiga, Allah na daga ciki. Shi zai tare annabin sai ce sanda zuwa habibi. Shi ne farkon wanda zai shiga aljannar. Yana shiga sai ce a jawo min talakawan al'ummata su fara shigowa tukuna. A jawo talakawan talakawan su fara shiga. Allah ka sa muna na farko. Ya rabbal alamin. Haka za a shiga aljanna. A haka. To da Allah in mutum ya ce baya yi da annabi, ai yayi asara. Ita asarar tashi ma ba za ta kwatantu ba fa. Ba ta da misali wallahi. A irin wannan mutum ya ce baya son na annabi, baya yi da annabi, kai, ina zai sa kai shi? Allah mu muna yi da annabi, muna son annabi, muna neman alfarmar annabi, muna so mu shiga cikin alfarmarsa kuma. Allah samu cikin waɗanda annabi zai ce a kawo mun su gaba-gaba. Allah samu cikin su ya rabbal alamin. To shine a nan Allah ya ce su makiyan fa kubbar wujuhuhum fin nari, an kifa fuskokinsu a wuta su makiyan. Sai Allah ya ce hal tujzauna, shin za a sakanta muku ne? Ai ba za a sakanta ba, illa jaza'a ma kuntum ta'malun, sai sakamakon abin da kuka zanto kuna aikatawa na kin annabi. Sai Allah ya ce
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Allah ta'ala sai ya ce inna ma umirtu, ka ce musu ya Rasulullah, ni fa an umarce ni an a'buda rabba hazihi balda, bauta ubangijin wannan gari mai tsarki na Makka. An a'buda rabba hazihi balda, bauta ubangijin wannan gari.
Na'am.
Makka kenan. Ka ji wata daraja ta Makka. Wa umirtu, an umarce ni an a'buda, in bauta rabbi, in yi rabbi ubangiji na man samu na ayayi ko? Amma sai Allah ya ce a'a, garin na Makka shi ma yana da wata daraja ta musamman a guri na, sako shi. Sai Allah ya ce gaya musu an umarce ni in bauta ubangijin wannan gari na Makka. Shi yasa ma ya kawo shi da ma'arifa, albalda, garin Makka. La uqsimu bi hadzal balad, can sai ya kashi balad ne kai balda, baldatun ɗayyiba, gari mai tsarki ana nema Makka ce ai. Sai ce ubangiji ya umarce ni in bauta ubangijin wannan gari Makka, allazi harramaha, wanda ya haramta ta, ai ja'alaha haraman aminan, ya sanya ta gari harami aminan, amintacce.
Gari ne amintacce, ba a zubar da jini a ciki, ba a zaluntar kowa, ba a farauta a Makka, ba a ciran hatta itacen garin Makka, ba a karya ko ƙayata ba a cira, ba a farautar dabbobin haram. Saboda me? Saboda alfarmar garin, saboda girman garin, saboda darajar garin. Allazi harrama, sai ya ce walahu kullu shay, na ga Allah dukkan komai. Fa huwa rabbuhu wa khaliquhu wa maliku. Allah shine ubangijin kowa da komai, Allah shine mahalicin kowa da komai, Allah shine mamallakin kowa da komai. Kaga ga annabi, ga garin Makka. To a garuruwa kaf, yan uwa, ba gari mai daraja lamba ɗaya na a faɗa a gani irin Makka. Haka kuma ba gari lamba ɗaya na a faɗa a gani irin garin Madina. Kuma wannan garuruwan guda biyu sun fi kowane gari daraja kaf a duniya, kaf duniya. Ba wani garin da za ka kawo ka ce za ka kwatanta shi da Makka ko da Madina, babu shi, babu. Kewaya duniya ko ina, ko ta sama ko ta ƙasa. Amma da Makka da Madina ne ake haɗawa. Shine sai a haɗa sun aka haɗa, sai a zube su a faifai, sai a ga wanne wani. Amma an ba su biyun na ba, babu wani wanda za a kawo haɗa, babu. To su biyun ma da aka haɗa, aka raba, aka zube, sai malaman suka zube ban ƙwarya ta. Su ma abin da suke kiran zube ban ƙwarya ta, ma'ana ba su haɗu ba. Malaman Makka suka ce, kai, ku bar mana Makka ta fi Madina, Makka ta fi Madina, saboda akwai a nan aka haifi annabi, sannan a nan dutsen Arfa, su Safa, su Marwa, ƙarshe kuma ga Ka'abar ma a Makka take. Saboda haka tafi Madina, in ji malaman Makka. Sai Imam Malik suka taso suka ce, kai, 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 maganar Makka ta fi Madina babu. Suka ce Madina ta fi Makka domin ita ce darul hijira, inda aka taho ya fi inda aka baro. Saboda haka yanzu haka annabin ya a Makkan ya ƙara shi rayuwa a Madinan, kuma a Madina ya yi wafati, kuma sannan a Madinan aka ajiye shi. Suka ce saboda haka Madina ta fi Makka. Suka ce mun ji wannan dalilin naku duka, amma dai mu ne muna nan aka Makka ta fi Madina. Kuma har gobe haka suke tafiya malaman kashi biyu: Makka ta fi Madina, Madina ta fi Makka. Kullum haka magana ta, haka ake ta yi. To amma kowanne in ya zo sai ya ɗauki wanne ɓangare zai ɗauka. Amma kuma kar mu manta, in ka ce Makka ta fi ma, fim ba zai fito ba sai ka raba ta da annabin ba. Mu fahimci wannan. Ko ka ce Makkan ta fi, fim ba zai fito ba sai ka raba da manzon Allah. Mahaifarsa ce, inda aka haife shi. Da kansa yake to ana khairukum baitan, na fi ku gida, gidanmu inda aka haife ni, wani ya kawo gida irin na gidan su annabi babu shi. Shi yasa Maulamu Shekul Islam wa Sa'adatul Anami radiyallahu anhu, shi ne zuwa wannan gabar sai ya ce maganar Makka ta Madina duka aji. Sai ya ce Madinatu khairul khalqi daibatu a azamu biladi ilahi alamin wa afkam. Ya ce in dai Madina ce ta khairul khalqi ɗai ba ake magana, ya ce wallahi ta girmi dukkan garuruwan da Allah ya halitta a duniya. Duk wani garin da Allah ne ya halicce shi a duniya, Shehu ya ce to darajar Madina ta girme shi. Shi dukkan biladi da ilahi alamin ne, ya ce ba wai sai Makka ba, duk har Makkan sai ya kwatsa ta cikin sauran garuruwan, ya ce Madina ta girme ta. Sai an ɗauka an yi shiru ne haka, sai Shehu ya ce to amma bari ba ku wata dama, kai ku wata gaba. Sai ce yanzu ba mamaki shi mutumin Makka yana maganan Ka'aba, Ka'aba ba. Ya ce mun sallama taslimul jadli, mun sallama a Madina kan babu ɗakin Ka'aba, lalle ba Ka'aba a Madina.
A je Makka tana da Ka'aba, a Madina ba Ka'aba ba, to shikenan. Sai ce amma ko fiha mamarru lin nabi wa maqarru. Kar a manta inda annabi fi tattakawa da kafafunsa masu albarka ya wuta ba kaman garin Madina. Sai ce kuma bihal buqatul uliya min albayti azam. A cikin Madina, in Makka tana da Ka'aba, ɗakin harami, ɗakin Allah, to a cikin Madina kuma akwai wani shaci yana nan an kewaye shi cif wurin daidai inda annabi muke kwance. Sai ce wannan gurin min albayti a'azam, ba ana maganan Makka ba ne, wannan gurin yafi Ka'aba daraja, ya fi sama ta bakwai daraja, ya fi ƙasa ta bakwai daraja, ya fi kursiyi daraja, ya fi aljanna daraja, ya fi al'arshi daraja. Daidai inda manzan Allah yake kwance, waɗannan wuraren da muka lissafo duka, wannan gurin ya fi su gaba ɗaya. To wannan duka yana daga daraja da maziya ta manzan Allah da Allah ya yi makayansa. To shi yasa a nan garin sai ɗauko, sai ya ce ka gaya musu an umarce ni in bauta ubangijin wannan gari na Makka, allazi harramaha wa lahu kullu shay. Sai ya ce umirtu, kuma an umarce ni an akuna minal muslimin, in kasance daga cikin masu kaɗe ta Allah ta'ala, kar in bar su ya zama muna tare da su, in ji manzon Allah. Na'am.
وأن أتلو القرآن.
Na'am.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Na'am.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Sannan sai Allah ya ce gaya musu an umarce ni wa an atlu alquran, in yi ta karanta alqur'ani. Ka ji babbar mu'jizarsa kuma. Ga shi kansa ana magana a kan shi yanzu muka ji shi sosai ko alaikum, in yi ta karanta muku shi. Sai ma da ya ce tilawatu da'awa, ana nufin tilawa ta da'awa ilal iman, zuwa ga imani. Annabi karatu kawai ina maka, muryarsa kawai za ta iya fuzuraka kai imani. Karatun annabi ka je yana yi, inda yana karatu, karatun muryar kawai za ta iya fuzgarka ta kawo ka shiga addinin musulunci. Shine ma'ana wa an atluwal qur'an. Sannan sai ya ce wa man hitadi, wanda ya shiryu, wanda ya shiryu lahu ga alqur'ani, ya bi manzon Allah, fa inna ma yahtadi li nafsi, ya shiryu ne dan karan kansa, ba kowa ya kara ba, a kansa ya kara, in ya ƙi kuma kansa ya raga. Annabi da ya karanta alqur'ani, tilawa ta alqur'ani. Alqur'ani littafin da in ka haddace shi a ka kake kawo shi da ka, iyayenka da suka haife ka ma Allah zai ce ku daina rubuta musu alhaki, na yafe musu, saboda ɗansu mahaddacin alqur'ani ne. Iyayen kar in ji wani mala'ika ya rubuta musu alhaki, kuma Allah sai ba su inaya, alhakin ma ba za su yi ba. Sannan ranar kiyama kuma sai dai su ji su tsundum an ɗauko su inuwar al'arshi akan kujerar zinare a zaune, ga hular zinare a ka. Sai wannan ya tambaye wannan, baban ya tambaye ita iya, ina muka samu wannan darajar ne? Qur'anin da kansa zai sun koyi ce musu kun ci darajar ɗanku ne da kuka haifa kuka sa shi a makarantar Alƙur'ani ya haddace. Ni ne Qur'ani, ku zauna a nan, in Allah ya gama hisabun bayansa ni zan jagoranci ku zuwa aljanna. Iyayen mai Alƙur'ani, idan kuna da mai Alƙur'ani ɗaya, ranar kiyama shi kaɗai Allah zai ba ceton mutum 70,000. Wannan zugar ta mutum 70,000 duka nashi ne, an bar alfarma su ji aljanna tare. Ƙarshe Allah zai ce in ƙara maka, ya ce Allah ka gama mun komai yayi. Sai ce bari in ƙara maka, in za ka je aljanna duk wanda ka gani a hanya in yayi maka na baka cetonsa ko ce tare. Wani malamin mai yana gaya mana ya ce in ka ɗau ‘yarka ka ba wa mahaddacin Alƙur'ani, a dangin ‘yar za a zaɓi mutane 70 ‘yan wuta wanda dole sai an kai su wuta ko za su yi ga aljanna. Allah zai ce a goge sunansu a layin ‘yan wutan, Allah a sa su a layin ‘yan aljanna, saboda an ɗauki ‘yar uwarsu an ba wa mahaddacin Alƙur'ani. Ƙur'ani kaɗai shi yake da wannan alfarma, ba irin Alƙur'ani.
Saboda haka mu karanta Alƙur'ani, mu san Alƙur'ani. Alhamdulillah, iyayen in dai kai dan arewacin Nijeriya ne, zai wuya ka taso ko me ka zama, dole a cikin tarihin ka sai ka ji an ce na yi karatun allo a makarantar alarma malam wani. Ko me ya zama fa, in dai dan arewa ne, ko dakta ya zama, ko me ya zama, ko profesa ya zama, insha Allah in dai dan arewa ne zai ba da tarihinsa sai ya sa karatun makarantar allo. Kaga ya alhamdulillah. Saboda haka mu riƙe Alƙur'ani, mu karanta Alƙur'ani. In Ƙur'ani ya zauna, san Annabi ya zauna, san iyalan gidan Annabi ya zauna, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, to wannan zuciyar ba za ta yi tsatsa ba. Addibu auladakum ala salasi kisali: hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atil Qur'an. San Annabi, san iyalan gidan Annabi, san karatun Alqur'ani. Ukun nan Annabi ya ce ku ladabtar da 'ya'yanku a kansu, su so Annabi, su so iyalan gidana, su so littafina na Alqur'ani, su karanta shi. To 'ya'yanku sun tsira, 'ya'yanku sun kuɓuta. In dai ka dama wannan ka ba wa ɗanka, sake shi ya shiga ko'ina, zai shiga lafiya ya fito lafiya. Amma in babu ukun nan, to sai ka bi shi da addu'a, sai ka yi kaffa kaffa. Saboda haka yan uwa, kar mu bar Alƙur'ani. Yadda muke son Annabi, mu so iyalan gidansa, matan shi, sahabbansa, duk iyalansa ne, ‘ya'yansa, jikokinsa. Duk inda sharifi kaga ya taho, bi shi a hankali ku rabu lafiya. Ka ji kana ƙaunar shi, kana shin shi, kana ƙaunar shi, kana san shi, saboda kakan, saboda kakan. Ka ɗau ɗabi'ar san kaka da ‘ya'ya da jikoki. Kar ka ɗau ɗabi'ar wasu su ce su kakan suka ɗauka, ba ruwansu da jikokin. A'a, kai haɗe duka. Ka so kakan, ka so ‘ya'yan, ka so jikokin, gaba ɗaya ka ji kana son su. Man ahabbani wa ahabba hazaini wa ahabba abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawmal qiyamah. Manzo Allah ce duk wanda ya so ni, ya ajiye Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Husaini da Sayyida Fatimatu Zahra da Sayyidina Ali, ga su a ajiye, sai ya nuna, sai ya ce wanda ya so, man ahabbani, wanda ya so ni, wa ahabba hazaini, ya so waɗannan jikokin nawa guda biyu, wa abahuma wa ummahuma wa abahuma, ya so mahaifiyarsu ga ta Fatimatu Zahra, Fatimatu bud'atun minni, wa abahuma, ya so babansu Sayyidi Ali simul mubajjali, tagwai na manzan Allah. Sai manzan Allah ce duk wanda ya tara wannan alfarmar, to ranar kiyama duk inda yake, Annabi ya ce zan sa a nemo shi a kawo shi guri na, duk darajar da na taka na hau tare za mu hau da shi. Ka ji wata alfarma. To shi ya saka ka so kakan, ka so 'ya'yan, ka so jikokin, wajibi ne duka. Shi yasa ko salati za ka yi, salati mafi girma ya kasa da su, dole ya kasa wa ala alihi.
Gaske.
Sai ka sa wa ala alihi, salati yake cika. In ba alihi, malamai suka ce gayan salati kai, cikakken salati ya kasa wa ala alihi. Shehu Tijjani ya ce har ka kadirihi ma ta shiga, sannan ka jefa da wa miqdarihi azim, a auna a baka da ma'aunin da ba irinsa. Shine a nan ya ce wa natlu alquran, an hore ni karanta alqur'ani. Wa man ihtadi, wanda ya shirye, fa inna ma yahtadi li nafsihi, ya shirye ne dan karan kansa. Wa man dalla, wanda ya bace anin imani, ya ki imani, wa aqta tariqal huda, ya kuskure wa hanyar shiriya, fa qul, ka ce, inna ma, kawai, ana ni minal munzirin, ina cikin masu gargaɗi. Al munzirin, ina cikin masu gargaɗi, al mukawwafin, masu tsauratarwa. Falaysa alayya, ba abin da ke kaina, illa tablighu, sai isar da sako. Wa haza qabla al-amri bil qital, wannan kafin ai horo da a yaƙi kafirai kenan. Sai Allah ya ce:
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ya ce wa kulka ce Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Sayurikum ayati, da sannu Allah zai nuna muku ayoyinsa, ayoyi iri-iri don ku gane, fata'rifunaha, kuma ku santa. Allah zai nuna wa bayi ayoyi, haka kawai sai ga wata aya ta bayyana a fili kuma sai ya ganta. To a nan yadda malai fassara a nan wannan sayurikum ayatihi, sai ce in ka mai da shi kan kafaran Makka, su Abu Jahal, shine sai aka ce fa'arahumullahu yawma Badrin alqatla. Babbar ayar da aka nuna musu shine kashe su da aka yi a yaƙin Badar. A Badar an kashe su, ana aka karye kashin bayan kafirci, aka kashe 70, aka kama 70 a hannu. Amma kuma duk da haka manzon Allah shi san shi son samu wannan da aka kama ɗin kawai su ba da fansa a sake su. Tausayi irin na annabi. Shi annabi baya so wai a yaƙi ma ba so yake, wata ran zai tura yaƙi, ya haɗa sahabbai zai tura, sai ya ce in kun je, ya ce banda kashe tsofi, banda kashe mata, banda kashe manyan malamansu, banda kashe yara ƙanana, banda sare musu itatuwa, banda ƙona musu rumbunansu na abinci, banda ƙona musu dabinai, banda lalata musu dukiya, banda kama manya-manyan dabbobinsu ku yi amfani da shi, banda kaza, banda kaza, ya ringa jerawa. Sai sahabin ya ce ikon Allah, to ya Rasulullah, mun je me za mu yi ne a gurin yaƙi? To wai wannan yaƙi za a je fa, yaƙi za a je, amma kira yake banda, banda, banda. Sai tsaye sabon ya ce to idan za a je yaƙi banda banda, ina in ana zaune lafiya kenan, ya annabin yake? Tausayi irin na manzon Allah. A cikin wanda aka kamo akwai inda aka yada zango za a kwana, an ɗaure su a ciki har da baffan annabi, har da baffan annabi Sayyidi Abbas. Cikin dare annabi sai yake jin sai ya kwanta, sai ya tashi, ya kwanta, ya tashi. Sahabban da suke yawo suna gadin waɗanda aka kama, ana gadin annabi, sai aka ce kai, a ji a samu annabi lafiya kuwa? Sai aka zo aka tada manzo Allah, ya Rasulullahi, lafiya? Ka kwanta, ka tashi, ka kasa rintsawa. Sai ya ce wallahi ina jin nihin baffa na ne, ina jin nishinsa, ɗaurin ya bar yawa, kun ɗaure mun baffa na da yawa. Ya ce ku sassauta mar ɗaurin. Ka duba tausayi na manzan Allah, bai musulunta ba a lokacin. Sai aka je aka sassauta ɗaurin da aka ba, da aka sassauta sai daina jin nishin Sayyidina Abbas. Sai annabi ce to alhamdulillah, ya ce ku bi sauran ma kowanne ku sassauta mara ɗaurin da kuka yi masa. Ka ji tausayi irin na manzan Allah. To shi haka yake, tausayi ne da shi. To shi ne a nan ya ce sabiyu an kashe 70, sannan an ribaci 70, an kama su a fursunan yaƙi. Sannan sai Allah ya ce gaya musu, wa ma rabbuka, Ubangijinka bai zama bi gafilin, mai bari ba, amma ya'malun, bil ya'i wat ta'i, ko ka sa ya ko ka sa ta, ko amma ta'malun ko kuma amma ya'malun. Wa inna ma yumhiluhum li waqtihim, yana saurara musu ne kawai saboda akwai lokaci da ya ajiye musu. To kaga wannan duka ana me? Ana nuna mana yadda Allah ta'ala yake nutsar da yanayin yadda ake bin annabin shi da kuma yadda fa'idar biyayya take fitowa. To saboda haka ƴan uwa, idan Allah ya kai mu gobe Laraba, shine ranar da za mu rufe wannan tafsiri insha Allah. A gobe kenan, gobe Laraba. Mun manta tun jiya na so a ce a ɗan saurara, a saurara. Tun jiya na so a ce mun sanar, da kuma manta ba mu sanar ba. To ɗazu ya ke tuna mun a sanar cewa gobe kwamiti ta ajiye insha Allah akan gobe Laraba shine za mu rufe gobe, sati 4 da fara. Mun buɗe Laraba, za mu kuma rufe Laraba insha Allah. Kuma wannan nan inda muke shine ƙarshen Suratul Namli, sai surar da take gabanta ita ce Suratul Qasasi. Ita kuma Qasasi Sai gobe insha Allah sai mu bibiye ta mu ji abin da ke ciki. Abin da muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu dukka. Abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ba mai da gangan ba. Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Alhamdulillah, sadaqallahu alazim. Kan waya, waya.
Mana hoto guda ɗaya na mangon. Yawwa.